إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai kawo muku al'amura daban-daban na wannan addini na Musulunci domin wayar da kai da kuma tunasarwa da kuma luratarwa. A yau kuma a shirin da ke tafe da mu shine guziri don fuskantar watan Ramadan. Guzirin musulmi don fuskantar watan Ramadan. Wannan wata mai albarka, wata ne wanda shine shugaban watanni, kuma shine asalin wato ado ga watanni ɗin, kuma shine watan da magabata suka kasance suna masa shirin da ba sa shiri ma wani wata irin shirin da suke masa. Amma rawaito cewa sukan yi shiri domin Ramadan wata 6, sannan kuma in Ramadan ya wuce sukan yi addu'a cewa wato su dinga addu'a har wata 6 cewa Allah ya karɓa musu ibadar watan Ramadan. Ramadana ne watan da idan ka dace a cikinsa, ka dace, idan kuma ka taɓe a cikinsa, ka taɓe. Ramadana ne watan da idan Allah ya rubuta maka rabauta a cikin wannan wata, to sauran watannin ma kai ma mai rabauta ne. Ramadana ne watan da ake ‘yanta bayi daga shiga wuta. Ramadana ne watan da ake sallah, ake azumi, wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Watan da babu ya irinsa a cikin watannin Musulunci. Watan da aka sauke Ƙur'ani a cikinsa sukutum da guda. Watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan ya zo, idan watan Ramadana ya zo, to za a kukkule ƙofofin wuta, za a kukkulle ƙofofin wuta, za a kuma bubbuɗe ƙofofin aljanna. Sannan za a asalin ɗaɗɗaure kangararrun shaiɗanu, ta yanda ba za su samu daman ɓatar da bayin Allah ba, ta yanda ba za su samu daman sanyawa bayin Allah sha'awan saɓon Allah ba. Sai ga cewa shaiɗanin mutum a Ramadana ya zagwanye, ya tsiyace, ya talauce, ya kaskanta, ya walaƙanta saboda wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani mai girma. To ɗan uwa musulmi, me ya kamata da za ka yi shi domin ka samu rabauta a wannan wata mai girma? Abin da za ka yi na farko shine ke taman addu'a, tunda yau gashi wato muna dab da shiga Ramadan, muna 27 ne ko ga watan Sha'aban ko 26, 27 ko da 6 ga watan Sha'aban, gwargwadon dai lissafi. Kuma gashi muna dab da shiga watan Ramadan. To abin da yake a kanka ɗan uwa shine ka dinga roƙon Allah. Kana roƙon Allah, kana ce: "Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, wa waffiqna fihi lil qiyami was siyam, waj'alna min al maqbulin al mutaqabbalin." Kana cewa, ya Allah, kana cewa, ya Allah, ka isar da mu wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka sanya watan Ramadan ya zo muna raye. Ya Allah, ka sanya watan Ramadan ya zo muna cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, ka sanya watan Ramadan ya zo muna da ƙarfi a jika, ba irin wanda ba sa yin azumi ba, ba irin wanda saboda tsufansu an ɗauke musu azumi ba. Ya Allah, ka ba mu ikon azumtan wannan wata. Allah, ka ba mu ikon tsayuwa tuƙuru don ibada a wannan wata. Ya Allah, ka ba mu yi don kai, ka tsarkake mana zukatanmu, ka sanya mu cikin wanda ake karɓan su, ake karɓan ayyukansu. Ya Allah, ka sanya mu Cikin waɗanda ake ‘yanta su daga shiga wuta, daga nan kuma ba za su taɓe ba har abada. Allah ka amsa mana. To wannan irin addu'o'i ire-iren su ake so ɗan uwa musulmi ka yawaita yi. Daga cikin abin da yake da muhimmanci ɗan adam, wato mutum musulmi ya yi, shine wato mutum ya tsara wata hutta, wato plan da za ka yi ga kowane yini a Ramadan, ko ka ce ga kowane daƙiƙa, wato sa'a, ko wato abin da shafi ko da minti 1 a Ramadan, to kar ka yadda ya wuce maka face sai ka san wani abin da kai a cikinsa. Idan ya kasance ba lokaci ne na karatun Ƙur'ani ba, in ya kasance ba lokaci ne na sallah ba, in ya kasance ba lokaci ne na infaki, na ciyarwa ba, in ya kasance ba lokaci ne na sauraron tafsirin Ƙur'ani mai girma ba, in ya kasance ba lokaci ne na karanta littattafan musulunci ba, to ya kamata ka cika Ramadana da ambaton Allah, irin su subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Annabi yake cewa wannan kalmomi da na faɗe su yanzu sun fi duniya da abin da ke cikin duniya. Daga ciki abin da ya kamata mutum ya tsara wa kansa, tunda mun yi magana akan plan, amma ya kamata a ce na ɗan fayyace yaya tsarin plan yake. Abin da ya dace, tun da watan Ramadan watan Ƙur'ani ne, za ka yi cewa duk ranar da na yi sallan tarawih, wato tunda ana yin sa ne bayan sallan isha, ana idar da sallan tarawihi kuma, to zan karanta Alƙur'ani mai girma kamar izifi 5 duk rana. Kaga idan duk rana kana karanta izifi 5, to kwana nawa za ka ke sauka? Tunda mun san a izifin nan gaba ɗaya 60 ne. To kaga biyar biyar so nawa za a yi a sauka? Kaga za a yi sau 12 kenan. Kaga duk rana, wato duk kwana 12 kana da sauka, 12 kana da sauka kenan, kwana 24 ka yi sauka biyu a Ramadana. To wanda ya samu sauka biyu, kaga ai bai shiga cikin taɓaɓɓu ba. Wanda ya samu sauka biyu, kaga bai shiga cikin gafalallu ba. Lallai za a rubuta shi cikin waɗanda suka raya wannan wata da karatun Alƙur'ani, domin Allah cewa yi: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Cewa shi watan Ramadan shine watan nan dai wanda a cikinsa aka sauke Alƙur'ani. Shi yasa aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yudarisu Jibril alquran, fadarasa Jibril fi السنة التي توفي فيها مرتين، فإذا لقيه جبريل كان أجود بالخير، كان أجود بالخير من الريح المرسلة. Cewa Annabi ya kasance yana mudarasa. Ma'anar mudarasa shine ƙara wa juna ilimi kan Ƙur'ani mai girma, ko dai wannan ya karanta, wancan ma ya karanta, ko kuma wannan ya karanta, wannan ma ya fassara, ko wannan ya karanta ya ce to me ma'anan kaza. Shine ma'anan mudarasa. Ka bani in baka, ka ce ni ma in ce. Ba kawai mutum ɗaya ya tsaya ana, a'a, in ya zama mutum ɗaya ya tsaya ana sauraron sa, to ya zama lecture kenan. Amma mudarasa shine ku faɗa in faɗa, ina ka. To wannan yana da muhimmanci a wannan wata mai albarka. Ka karanta aya ka fassara, ko shi ya karanta ka fassara, ko iyalinka ta karanta ka fassara, ko ta fassara ka fassara. To duk wani yana cikin mudarasa. To lallai yana daga cikin fitattun abubuwa keɓantattu wanda aka keɓance shi ga watan Ramadan, wato mudarasatul Qur'an ko tadarusul Qur'an. Sannan ya kasance wato bayan mutum ya yi mudarasa ɗin, ya kasance kuma wato akwai infaqi fi sabilillah, akwai infaqi fi sabilillah, wato mutum ya ciyar saboda Allah. Ka ɗauki ɓangaren wato abin da shafi dukiyarka ka bayar saboda Allah. In ma baka da shi, to lalle ai kana iya ci. Ina ka sha ruwa, ba kana iya cin dabino guda uku ba? To sai ka ɗauki dabino cikin guda uku nan, sai ka bada wani ɗayan. Kaga kai ma ka ci da shi. Annabi cewa: "Man fattara sa'iman falahu mithlu ajri as-sa'im ghayra an yunqasa min ajrihi shay'a." Cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, to za a bashi kwatankwacin ladan mai azumin, Kuma ba tare da an rage ladan shi wancan mai azumin ba, a rage masa komai a ladansa ba. To kaga wannan falala ce mai girma, amma muna wasa da ita. To lallai mutum, lallai daga cikin abin da zai yi plan wa kansa shine karatun Alƙur'ani mai girma, ko dai ɓangaren tilawarsa, ko ɓangaren muraja'ansa, ko ɓangaren haddansa, ko ɓangaren tafsirinsa, ko kuma ɗan ɓangaren tadabburinsa. Ta ko ta wani ɓangare ka tsara shi, to shi fa Ƙur'ani duk inda ka zo masa, Ƙur'ani ne mai albarka, littafi ne mai albarka, littafi ne gagarabadau. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, liyadabbaru ayati. Cewa littafi ne wanda aka sauke shi, ya an gwama shi da albarka, gabansa albarka, bayansa albarka. Kuma Allah ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka Qur'ani ne lalle ayi riko da shi duk inda ya kewaya albarka. Yana Lauhil Mahfuz, albarka. Malaika Jibril ya saukar da shi, albarka. Bisa ga wato asalin ƙirjin ma'aikinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban bayi gaba ɗaya, cikamakin annabawa, aka saukar a ƙirjinsa, shine shi ma yayi albarka. Sa'annan aka sauke shi a Ramadana, Ramadana mai albarka. To haka wanda ya karanta shi ya yi aiki da shi, to shi ma dai zai mai albarka. Kamar da Abbas yake cewa takaffala Allahu liman qara'a al-Qur'ana wa amila bima fihi alla yadhilla fi dunya wala yashqa fil akhirah, thumma qara'a faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Cewa Allah ya lamince wa wanda ya karanta Alƙur'ani mai girma ya kuma yi aiki da shi, cewa lallai wannan bawan Allah ba zai taɓe ba a duniya, ba zai ɓace ba a duniya, sannan a lahira ba zai taɓe ba, ba zai cikin wato ashqiya ba. Kamar da Allah ke cewa faminhum shaqiyyun wa sa'id fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq fa amma alladhina wa amma alladhina su'idu fa fil janna. Allahumma ij'alna min ahlil janna. To kaga wa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum khalidina fiha ma damat as sai daga dai gama magana akan abin da safi shaqu, sai ce kuma fa amma alladhina su'idu. To wanda ya karanta Alqur'ani to zai kasance cikin masu sa'ada, cikin masu sa'ada. Allah ka samu a cikin su. To abu na farko kenan. Abu na biyu, abin da ya kamata mutum ya kyautata a Ramadan shine ka kiyaye dukkan abin da yake bata maka lokaci, ka nisance shi. Duk abin da ka san bata lokaci yake yi, babu riba a duniya, babu riba a lahira, to wannan bata lokaci kenan. Shine ta'arifin bata lokaci. Ba riban duniya, ba riban lahira, to bata lokaci sunan shi. Wannan ta'arifin kenan. Ko kuma ka ce ba riban duniya, ba riban lahira, ko kuma aka bar abin da ya fi daraja da tsada da ƙwarjini da buƙatuwa, a je ana abin da bai da daraja kamar wanda ake yi, kamar da aka bari din, ko kuma bai da ƙwarjini kamar wanda aka bari din, ko bai da karɓuwa gurin Allah kamar wanda aka bari din, to shi ma da wannan ana kiran shi ɓata lokaci, amma bai kai na farkon ba. Ɓata lokaci na farko wanda shine ɓata lokacin da babu riba a duniya, babu riba a lahira. Kama ce gashi nan, wai gashi nan kai ɗin nan ka zo a Ramadan, wai ka zo kana bibiyan silsila na fim, fina-finai wanda ake shiryawa na ƙaryan banza, ka zo kana bibiyan wannan silsila ɗin, ka ce sai na je ƙarshe. To wannan ka ɓata lokacinka. Daga ciki wato abin da ake kiransa ɓata lokaci, ka sa wa kanka kawai za ka ga ƙwallo ne a Ramadan. Akwai daman wasu waɗanda su da yake ɓatattu ne, daman inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Cewa shaiɗan abokin gaban ku ne, Allah ce ku riƙe shi abokin gaba, domin yana kiran mutanensa, yana kiran rundunansa, yana kiran bataliyansa don su kasance abokan zamansa a wuta. To shi ɗan wuta bai yadda ya shiga wuta shi ɗaya ba, sai ya kira wani. Saboda haka a Ramadana, lokacin da ake samun rabauta, lokacin da ake samun daraja da martaba a gurin Allah, to shi kuma a lokacin yake kafa wato wani dandali na ɓatar da bayin Allah. To kar ka yadda ka bi shi, kar ki yadda ki bi shi. Ki tsara tsarin ki mai ƙarfi ta yadda ba za ki yadda ki je ki wani aiki, ta yadda ba za ka yadda ka je ki wani aiki wanda ya sa masa ba. Ƙur'ani ya ishe ka babban kundi. To sa'an nan in ka ga cewa wannan lokacin naka wato bai kai ka karanta Ƙur'ani ba, abin nufi lokaci ne ɗan kaɗan, ba zai yi ka yi wani plan ka cimma abin da kake so ba, to cika shi da ambaton Allah, istighfari, salatin annabi. Wato kar ka bari dai a barka a baya a Ramadan, saboda annabi fa addu'a yayi, ya hawo mimbarinsa ya ce amin, ya ƙara hawa ya ce amin, ya ƙara hawa ya ce amin. Aka ce, a'a ya Rasulullah, mun ji ka ce amin. Ya ce menene ya sa ka ce amin? Ce mala'ika Jibrilu ne ya yi addu'a, ya ce Allah ka tirsasa hancin wanda Ramadana ya zo bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, to ka tirsasa hancinsa a wuta. Ni kuma na ce amin. Kaga mafificin halitta ya yi addu'a daga cikin mala'iku, sannan mafificin addu'a daga cikin mutane ya amsa. Kana tsammanin addu'an nan ba za a karɓe ta ba? Ni ma na yi addu'a kake tsammanin za a karɓa? Ballantana kuma annabi ne fa ya ce amin. To da wanda ya yi addu'a da wanda ya ce amin, dukkansu addu'a suka yi. Saboda Annabi Musa yana addu'a, annabi Harun yana cewa amin. Allah kuma ya ce qala qad ujibat da'watukuma, cewa an amsa muku addu'anku. Kenan mai addu'a da mai amsawa dukansu masu addu'a ne. Kenan annabi da mala'ika Jibril su suke addu'a. Saboda haka mu kiyaye Ramadan, kar mu wasa da shi. Daga cikin abin da ya kamata mutum ya asalin koya wa kansa shine mutum ya koya wa kansa abin da shafi karatun Alkur'ani mai girma. Cewa duk sanda Ramadana ya zo, to zan ƙara martaba a cikin karatun Alkur'ani. Ko san Qur'ani shi ba a ƙure shi. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutafaddila. Shi Qur'ani ba a ƙure shi, kana duk sanda ka kyautata karatunsa, to kuma Allah zai kyautata maka ladansa. Kowane harafi ɗaya lada 10. Ka faɗa min wani littafi ne a duniyan nan wanda kowane harafi ɗaya in ka karanta lada 10 za a baka, in ba Qur'ani ba? To saboda haka wanda yake da qira'atul ashra, wanda yake da qira'atul ashr, idan Ramadana ya zo, to shi ma ya ƙara kyautata Qur'aninsa. Wanda yake da hadda gangaren kafi gwani, to shi ma idan Ramadana ya zo ya ƙara kyawun haddansa. Saboda Qur'ani shi ba a ƙure shi. In ka iya karatunsa, to abin da ya shafi haddansa na jiranka. In ka haddace shi, to saura kuma ƙira'o'i ɗin da lahajojinsa da ya sauka da shi, inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin, to shi ma suna jiranka. In ka iya ƙira'at gaba ɗayansu, to kuma sanin lugansa ma na jiranka. Idan ka iya lugansa, to sanin asbabun nuzul yana jiranka. Idan ka iya asbabun nuzul, to sanin asalin ayoyin da ma'anoninsu jumlace yana jiranka. Idan ka iya wannan gaba ɗaya, to yadda za ka isar da shi da yarenka ma shi ma yana jiranka. Dan yadda Malam Jafar yake fassara Alƙur'ani mai girma, kai ka san baka kai shi ba, Allah ji kansa ya gafarta masa. To he ka ƙara kyautata naka domin kai ma ka kamo shi ko ka fi shi. Idan ka iya wannan gaba ɗaya, to aiki da shi yana jiranka. Saboda haka shi Qur'ani ba a ƙure shi, babban kundi ne. To kar ka ce shin da ni na iya kaza, to Qur'ani ya isa haka. Kana ce ya isa haka, to an barka a baya. Mun gane wannan? Wannan da muhimmanci. Daga cikin abin da ya kamata mutum ya ba da kulawa a kai shine ya ɗora wa kansa, ya ce ni kam na ɗora wa kaina idan Ramalana ya zo, to dan yi sallan tarawihi tare da liman, kuma na rantse da Allah, kamar rantsuwa ɗin ma, saboda kana kai tunanin cewa ran da ka samu matsala sai ka yi kafarar rantsuwan kan nan. Ka ce na rantse da Allah ba zan yadda ko raka'a ɗaya ta wuce ne tare da liman ba, saboda ka ibi falalan gaba ɗayanta. Shine ma'anan ƙiyamar Ramadan.
Saboda Annabi ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, cewa wanda ya tsaya yayi tsayuwar Ramadan, wato tarawihi kenan ko tahajjudi. To shin ana nufin wanda ya tsayuwan dare ɗaya ko dare biyu, ko a'a wanda ya tsaya watan gaba ɗaya shi ake nufi? Ma huwa al-ibra fi hadha al-hadith? Hal al-ibratu bi awail al-asma' am bi awakhiriha? Shin ibra abin da ake lura da shi a wannan zance da aka alakanta shi da abin da ya shafi a wato abin da aka alakanta shi da wani abu wanda yake a luga, shin ana duban farkonsa ne ko kuma ana duban ƙarshensa? Hal ibratu bi awail al-asma am bi awakhirihi? Idan muka ce man qama Ramadana, wanda ya tsaya a watan Ramadan, ana nufin tsayuwa kai guda ɗaya ko kuma tsayuwan watannin gaba ɗaya? Ka san kai na ko ba a baka amsa ba, ka san na biyu shine, na biyun shine ba wanda ya ce maka a'a. Amma na farko wani ya ce maka in ka tsaya a watan Ramadan, to ina amfanin ka tsaya a watan Ramadan kuma a ranar farko, a rana ta biyu kuma ka zama dan iska, ina amfanin sa? Kai kenan na biyu ake nufi kenan. Man qama Ramadana, cewa wanda ya tsaya a watan Ramadana kwanaki 30 ɗin gaba ɗayansu ko kwanaki 30 ba ɗayan gaba ɗayansu. Shi yasa Annabi ke cewa man salla ma'al Imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, ko man qama ma'al Imam, wanda ya tsaya tare da liman aka yi sallan tarawihi har sai da liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, subhanal malikul quddus, wato ya gama wutiri kenan ma, subhanal malikul quddus, subhanal malikul quddus, so uku da ake faɗa an gama tarawihi, sai liman ya faɗi wannan tukunna kai ka ji cewa yanzu an idar da sallah. To kai wannan har kwana 30 ba ɗayan nan ko kwana 30, to ka samu shiga cikin mene? Cikin wannan addu'an. Amma da sharaɗin ma fa kayi imanin wa sabun kuma dan mutum mu kiyaye wannan ma'anar imanin, wato kana mai imanin cewa Allah zai baka wannan ladan, kana mai imanin cewa mu Allah kai wannan sallan ba wani ba, kana mai imanin cewa Allah ne ya aiko Annabi Muhammad ya koya mana wannan, ta hanyar sa ka koyi wannan, ba kai wato gaban kanka ba, shine imanin. Wa ihtisaban kuma, wato kana mai neman Allah ya baka lada, ba kai ibadan sufaye ba ne wanda suke cewa mu muna bauta ma Allah ne kawai da saboda san sa muke, amma ba wani buƙatar lada muke ba. Annabi ya ce to wa ihtisaban kai ne dan Allah ya baka lada. Kaga raddin ala sufiya kenan, masu cewa suna ibada ba wai dan a ba su lada ba. Yawa kai ne dan Allah ya baka lada. To Allah ce to gufi, sa Annabi ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To in kai haka an gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubanka. To kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne. To lalle wannan yana cikin abubuwa masu muhimmanci. Daga cikin abin da ya dace mutum ya lura da shi shine farkon shigan watan Ramadan, ka kasance ka samu daraja 70 cikin 100. To kar ya zama fa a rana ta biyu ka samu 50 cikin 100, a rana ta uku ka samu 40 cikin 100, a rana ta huɗu ka samu 35 cikin 100, wato kullum sauka kake yi. Kar ka yarda da wannan, kar ka yarda da wannan. In ka yi haka to lallai za a tafi a farka, ka yi hauragiya. Ya kamata a ce tsarinka da kai kullum ƙaruwa yake yi, imaninka kullum ƙaruwa yake yi, ba raguwa ba. To wannan kana cikin wanda suke dan su rabauta insha Allah. Shi yasa in ka lura, wato duk wata ibada za ga cewa an sanya abin da ya fi komai daraja a ƙarshen ta ne. Ka dubi azumin Ramadana, an fara, an fara, ana yi, ana yi, sai da aka je ƙarshe. Saboda ma kar ka gajiya, sai ga to an sanya ma Lailatul Qadr tana ƙarshe. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai suna ganin cewa daren Lailatul Qadri tana 27 ne cikin Ramadana. Saboda wai ka dage, ka dage, ka dage. Haka sallah shi ma ƙarshen sa shine, a ƙarshen sa shine babban lamarin. Shi yasa ka ce addu'a in kai a ƙarshen sallah an Allah ya karɓa maka. Lamarin yana nan. Haka abin da shafi aikin haji shi ma. Haka shi ma azumi.
Cewa mai azumi yana da addu'a karɓaɓɓiya. To galibi ƙarshe ɗin nan baki ya fara wari, to Allah ce yana son wannan warin, wato yana son wannan warin fiye da warin turaren almiski. To abin da yafi komai, ɗan uwana, yafi komai daraja a Ramadana, yafi komai girma a Ramadana, shine ka tambayi zuciyarka. Tambayi zuciyarka. Kacinci kacinci meye abun da ke yaɗo kuma dunƙule, da rassa gashi a mulmule, idan ka ture zuciya. Alqalb li'annahu yataqallab. Ka tambayi zuciyarka, ka ji shin zuciyar nan nawa ya zama na Allah ko kuma har yanzu dai yana nan fanko. Ka tambayi zuciyarka, shin na samu khushu'i ko kuma har yanzu ina nan fanko? Ka tambayi zuciyarka, shin na samu kusanta zuwa ga Allah ta yadda zuciyar ya zama tsaf, ya zama fari kal dalilin azumi? Ka tambayi zuciyarka. Maganin gyara zuciya da yawan ambaton Allah, ba abin da yake gyara ambaton Allah, ɗan uwana, kaman azumi tare da ambaton Allah. Shi yasa wani hadisi yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharaba. Cewa duk wanda bai bar faɗin ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, bai bar wato a maganganu na alfasha ba, bai bar zage-zage ba, aka ce kar ka yadda ma ko mutum ya zage kar ma karama. To duk wanda bai bar wannan ba yana azumi, to lallai Allah bai buƙatan azuminsa, wanda ma ya ci abincinsa ya sha abin shansa, Allah bai buƙatan azuminsa. Saboda abin da ake buƙatan azumi shine zuciyar nan dai, zuciyar ya zama na Allah, ka zama abdun abdun lillah, ka zama bawan Allah salihi, bawan Allah nagari, wanda yana tunanin komawarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda lamarinsa duk gaba ɗaya ya koma zuwa ga Allah. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu, ya isar da mu wannan wata mai albarka, ya kuma ba mu ikon azumtan wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin karɓaɓɓu da cikin ‘yantattu. Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya ji kan abin nan iyayenmu, ya gafarta musu, wanda sa sun huta, wanda suke raye kuma Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu tabbata, ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.